Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wuta Masaƙa wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Zama maman Haidar ta yi tana gayar da mai ƙosai tare da yi mata ya ƙarfin jiki. Hannu kawai ta ɗaga mata saboda ɓarin jikinta da ya daina aiki. Maman Haidar ta gyara mata zama tana tanƙwashe ƙafafuwa kamar wata mai neman gafara. Cikin marailaita ta fara magana tana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Sai daga baya na gano ban yi muku adalci ba, kuma ban yi wa kaina ba. Na zalunci kaina kuma na zalunce ku kuma. Da a ce na san hakan za ta faru, da tun farko ban bari muka yi sabo ba. Da na san reshe zai juye a kan dami, da ban biye wa sharrin zuciya ya kai ni ya baro ba. Mai ƙosai, don Allah ba don halina ba. Ki yafe min kuɗinki da na karɓa suka ƙone a banza. Ban mora ba, kuma ban bar miki kayan kin amfana ba. Abban Haidar ya ce na dawo miki da kuɗinki na karɓi sarƙata. Amma wallahi a yanzu haka bana maganin 5,000. Komai ya tsaya mun cak. Na rasa komai nawa, balle na ɗaga wani mai daraja a ciki na siyar na haɗo miki kan kuɗinki. Ai kuwa wallahi ba za mu yafe kuɗin nan ba, sai kin biya duk inda za ki nemo su." Zancen Ɗanladi kenan wanda ke riƙe da ƙofar ɗakin mai ƙosai ya riƙe ƙugu alamun babu sassauci. Maman Haidar ta fara magiya da ban baki akan a yi haƙuri dai saboda babu inda za ta nemo kuɗin ko 10,000 ne, balle miliyan 1.5. Saboda gaba ɗaya danginta sun haɗe mata kai. Bayan muhallin zaman da suka bata da abinci ita da Haidar, babu abin da suke yi mata duk da kasancewarsu masu kuɗi. Don hasali ma kuɗin gadonta ne ta sayi gwal ɗin ta adana. Gobarar da aka yi an neme ta sama da ƙasa kaf ba a ga ko ɗan kunna ba, wanda mutane da dama suka zargi sace ta aka yi a cikin masu rububin zuwa kai agaji. Atamfofin da take sayarwa da komai na business ɗinta sun ƙone ƙwarmus, wuta ta lashe. Kayan ɗaki da kujeru babu abin da ta tsira da shi a cikin gidan, bayan kayan jikinta da na Haidar. Mai ƙosai tana so ta yi magana, masifar da Ɗanladi yake yi ya hana ta a fahimci me take so ta faɗa. Aisha ta miƙe jikinta yana rawa, ta ɗauko wata jarka ta fiddo sarƙar azurfar maman Haidar tana ƙoƙarin miƙa mata. Ɗanladi ya yi caraf ya wabce cikin ɗaga murya ya ce, "Na rantse da Allah sai an biya mu kuɗinmu. Babu wata ƙatuwar da ta isa ta ci kuɗin mai ƙosai har miliyan 1.5. Babu dangin iya balle na baba. Ke sai ma na kira su Baba Lawan sun ji abin da ke faruwa a san kalan matakin da za a ɗauka a kanki. Cap ɗijan, miliyan 1.5? Ai wallahi har sabon gida za su gina min a unguwar masu kuɗi. Shikenan kaya ya tsinke a bakin kaba." Baki a sake maman Haidar take bin sa da kallo saboda ba maki rashin imanin da yake son nuna mata ƙiri-ƙiri. Cikin matsananciyar damuwa ta fara goge hawayen da ke ta tsalle suna da ra'a gaban hijabinta. Sosai ta baiwa Aisha tausayi, amma tuno wace ce ita da kalar tozarce da cin amana da ta yi mata. Ta matso jikin mai ƙosai cikin kasalalliyar murya, ta har haɗa kalmomin bakinta da ƙyar ta ce, "Mai ƙosai, ki yafe wa maman Haidar don Allah." Hannun da ta ɗaga tare ɗaga kanta ya sa Aisha ta gano ta yafe mata. Wani kallo ta yi wa maman Haidar sannan ta ce, "Ta ce ta yafe miki. Idan ma ta yafe mata, mu ba za mu yafe kuɗin nan ba wallahi. Gara kawai ta je ta fara haɗa mana kan kuɗinmu kafin mu waiwaye ta. Ai sata gidan ɓarawo rance ne." Yanda bata ji haƙurin da ake bata a baya ba, ta fitittike sai an biya ta sarƙa ko kuɗi. Mu ma yanzu ko kukan jini za ta yi ba za mu haƙura ba sai an biya. Amma gaskiya Ɗanladi baka da imani. Ke imanin ne da ke a lokacin da kika rufe idanuwanki kika karɓe kuɗin haram, kuɗin zalunci? Yanda baki ji kunyar karɓar kuɗin ba, haka mu ma ba za mu ji kunyar tatsar ki fito mana da halas ɗinmu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ta yi kama ni Amina? Masifa bisa kanki ba mu ba, wallahi sai kin biya kuɗin nan, don ma ki sani. Baba Lawan, ku zo ga matar nan da ta karɓi kuɗin fansar Aisha daga hannun 'yan sanda. Eh, za ta dawo mana da kuɗin kaf. Yauwa, ku zo kawai a yi ta ta ƙare. Masha Allah, sai ka zo baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar ta fito daga cikin ɗakin mai ƙosai a bakin Aisha da maman Haidar. Saboda wata jijjiga da jikin mai ƙosai yake yi, kanta a karye, naman jikinta yana fasga. Amma hakan bai hana ta furta kalmar shahada wata bayan wata ba, kafin ta yi ɗif idanuwanta su yi sama. Alamun ta cika da imani kuma ta yi kyakkyawan ƙarshen da kowa yake yi wa kansa fata idan zai bar duniya. A tare suka rufe kanta suna girgiza ta cikin tashin hankali. Kafin daga baya Aisha ta faɗa jikinta, ta fashe da wani kalar kuka mai tsuma zuciya. Maman Haidar ta shafe mata idanu suka rufe, sannan ta ja baya tana ci gaba da salati tare da faɗin, "Na yi mugun gani yau."
Ubangiji ya karɓi shahadarki mai ƙosai. Na gode wa Allah da ya baki ikon yafe min. Tun kafin ki bar duniya, ki bar da girman haƙƙinki da ke kaina. Kukan da Aisha take yi tare da faɗin zantukan zaucewa da ɗimuwa bayan ruɗin da ya kawo mata ziyara nan take, shine ya janyo hankalin Ɗanladi. Ya shigo ɗakin jikinsa yana rawa har yana ƙoƙarin ture maman Haidar. Abin da idanuwansa suka gani ya tabbatar masa da babu mai ƙosai. Lokacin ta yayi ta bar musu duniyar kamar yadda kowa yake jiran nasa lokacin. Ficewa ya daga ɗakin kamar zararre saboda tashin hankalin da ya yi masa dirar mikiya. Kai tsaye ya sake kiran Lawan ƙanin mai ƙosai ya sanar da shi abin da ya faru. Aisha ta sha kuka tamkar ranta zai fita daga gangar jikinta ta bi mai ƙosai saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga, gaba ɗaya rasa gano kanta aka yi. Tsabar kukan da take yi har sumewa take yi ana yayyafa mata ruwa, musamman a lokacin da aka sitarta mai ƙosai za a kai ta gidanta na gaskiya. Bazama ta yi a guje ta riƙe karagar tana ihu, tana ta faman kiran sunanta tare da gunjin kuka tamkar wadda za a yanke wa maƙogwaro. Hakan ya sa mutane da dama suka ji tausayinta, ciki kuwa har da dangin mai ƙosai da suka tsane ta tun tana jaririya. Da ƙyar aka ɓamɓare ta a jikin gawar kafin ta silale ta faɗa ƙasa sumammiya. Salati aka ɗauka cikin wani sabon tashin hankalin. Ruwa aka watsa mata numfashinta ya dawo, sannan aka yi ɗaki da ita cike da tausayawa. Tsawon kwana 3 da aka cinye a zaman makokin mai ƙosai duka ta yi su ne a tsakanin rayuwa da mutuwa. Domin wani lokacin ɗaukewa hankalinta yake yi na wucin gadi. Tamkar mutum mutumi take zama ba ta gane komai sai ido take bin kowa da shi ba balle mm. Ko gaisuwar da ake yi mata kanzil ba ta iya cewa, illa idon da take kafewa wuri ɗaya. Ba ta gane komai balle ta yi lissafin amsar da za ta bai wa mutanen da ke tururuwa zuwa gaisuwar mai ƙosai. Don wasu ma ko sanin su ba a yi ba saboda babu mai hulɗa da su kaf unguwar idan aka cire maman Haidar, wadda ta tare gidan tun ranar da aka yi rasuwar, sau ɗaya ta koma gida ta dawo. A nan take kwana da Aisha tana ba ta haƙuri. Duk da kallon uku saura kwatan da dangin mai ƙosai suke yi mata ana zunɗanta, hakan bai hana ta zama ba, don zuciyarta ta karye sosai da lamarin duniya da kayan cikinta. Da dare bayan kowa ya watse, aka haɗu da wasu malaman da aka nemo domin su yi ba'asin hukunce-hukuncen dokokin Allah da abin da musulunci ya zartar yayin rabon gado. A nan Aisha ta fiddo sauran takardun filin da ya rage wa mai ƙosai, sannan ta damƙa musu sauran kuɗin da ita kaɗai ta san maɓoyarsu. Amma hakan bai sa sun ji za su iya bata ko ficika a cikin gadon mai ƙosai ba. Kasancewar ba ta taɓa haihuwa ba, ba ta da kowa sai danginta. Hakan ya tabbatar da su kaɗai ne magadanta a duniya. Bayan an raba gado kamar yadda aka sharɗanta, aka nemi ganin maman Haidar domin ta bayar da kuɗin mai ƙosai da ke hannunta. Tunda ta kawo kanta kuma ta san cewa ba haƙƙinta ba ne, zalunci ta yi ta karɓa. Ido ne ya raina fata a wurin maman Haidar, domin ta san ko bindiga suka saka mata a kai, ba za ta iya biyan adadin kuɗin nan ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin yi musu bayanin abin da ya same ta da halin da take ciki ba. Duk da wasu sun tausaya mata, amma hakan bai hana a tilasta mata biyan kuɗin dole ba. Ganin ruwa ya ƙare wa ɗan kada, wankin hula zai kai ta dare. Ta ba da lambar yayanta aka kira shi kai tsaye, aka yi masa bayanin abin da ke faruwa. Aka nemi da safe ya zo a yi komai a gabansa domin a tsayar da magana ƙwaƙƙwara. Da safe ‘yan uwanta biyu suka zo kamar yadda aka umarta. A gaban kowa suka yi alkawarin za a biya kuɗin kamar yadda suke, amma a yi musu lamunin zuwa wani ɗan lokaci kafin su harhaɗa musu kan kuɗin. Suka yi musayar lambobi aka tsayar da shaidu a gaban kowa gudun ko ta kwana. Aisha kuma aka zaunar da ita aka yi mata bayanin komai game da matsayinta a wurin mai ƙosai. Sannan aka jaddada mata ba ta cikin masu gadon abin da ta bari komai yawansa, sai abin da magada suka yarje a tsakaninsu idan suna da ra'ayinsu bata. Ganin ido ya sa suka yi amanna cikin kuɗin da ta kawo musu a bata 5,000 a matsayin karɓi kada ki rasa. Kuka ne ya hana ta karɓar kuɗin. Maman Haidar ta zara hannu ta karɓar mata a ranta tana faɗin raba mugu da makami ibada ce. A haka aka watse zaman bayan an gama kasafa adadin kuɗin da kowa zai samu idan maman Haidar ta kawo na hannunta. Sannan fili ma idan aka sayar za a raba musu kuɗin a tsakaninsu, babu cuta babu cutarwa. Bayan kowa ya watse suka saka Aisha da zantuka masu kama da rainin hankali da na wayo. Domin kuwa kai tsaye suka nuna lokaci yayi da za ta nemi iyayenta da danginta, saboda su ma ta kansu suke yi, ba za su iya ɗaukar ɗawainiyarta ba kamar yadda mai ƙosai ta yi. Kora a fakaice suke yi mata akan tabar gidan, Sai dai hakan bai sa ta shiga damuwa ba, don dama ta san ba da son ransu take zama da mai ƙosai ba. Nan ta shiga har haɗa kayanta a jaka tana kukan da babu sauti, sai kwakwaran ruwan hawaye tamkar burgagguen famfo. Duk abin da yake haƙƙin shi ta ɗauka a gaban kowa, gudun ta tafi da wani abu ta rage musu kwantiti. Jikinta yana rawa tamkar mazari, saboda tashin hankalin bata san ina za ta dosa a garin ba, balle ta saka ran za a tallafa mata. A haka ta ja jakarta ta fito da ita ƙofar gida da ƙyar, sannan ta koma ta ɗauko sauran kayanta ta ajiye saboda jirin da ke kwasarta. Babu shiri ta duka dafa da kanta wanda ke barazanar rabewa gida biyu, saboda mugun sarawar da yake yi kamar ana buga mata guduma a cikinsa. Bayan dishi-dishin da take gani, saboda kukan da ta sha ya sa idanuwanta kumburewa tamkar mai Apollo. Yau dai Allah ya raba mu da gayyar jaraba, daman can mai ƙosai ce ta haɗa kuma ta raba. Tun daga ranar ta mutu, zumuncinmu da ke ya ƙare kuma ya mutu murs daga yau. Sai abu wani sarkin Allah ya raka taki gona. Cewar Ɗanladi kenan wanda yake zaune a ƙofar gida yana shan Coca-Cola. Kallo ma bai ishe ta ba, saboda yanayin da take ciki ba ta jin za ta iya farta ko kalma ɗaya. Kafin ka ce me, mutanen unguwar har sun fara taro kanta saboda ganinta ta jakunkuna. Ya tabbatar musu da cewa tafiya za ta yi. Lokacin rabuwa da annobar unguwarsu ya zo, kowa zai huta da kayan haushin da take barin zukatan mazauna unguwar. A duk lokacin da ta ɗebo rigimar da ta yi sanadin taruwar mutane na ƙwarai da mugu, shege da ɗan banza a cikin unguwarsu domin kallo. Duk lokacin da aka zo girbar tsiyar da ta shuka a ƙofar gidan mai ƙosai, fahimtar mutane sun fara taruwa a ƙofar gidan ya sa ta miƙe tana jan ƙafafuwanta ba tare ta san inda take ajiye su ba. Tsawon lokaci tana neman abin hawa, da ƙyar ta samu wani ya zo ya kwashi kayanta. Saboda duk wanda ta tara sai an faɗa masa ɓarauniya ce za ta tashi, don haka ya yi hattara da kayansa kafin ta sauka. Idan ya ɗauko wasu su fitattake akan ba za ta shigar musu ba. Wani kuma ko babu kowa fecewa yake yi idan ya ji abin da ake faɗa. Wannan ma ƙarfin imani da tausayinta ne ya saka ya ce ta shiga. Ya gangara da adaidaita sahun har ƙofar gidan. Ya saka mata kaf kayan tana zaune a cikin adaidaitan riƙe da jakar kayanta. Bata bi ta kansa ba, ta yi gaba da jakarta. Mutanen unguwa suna ta jin daɗin an yada ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda. A lokacin da mai adaidaita sahu zai bar wurin, aka fara ihun murnar za ta bar unguwar. Ɗanladi kuma yana farin cikin sun yada ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda. Kuka take yi sosai tana shashsheƙa tare da ajiyar zuciya jefi-jefi, saboda baƙin cikin rabuwa da mai ƙosai ya fi tsaya mata a zuciya fiye da komai a rayuwarta. Hakan ne ya danne zafin maganganun da Ɗanladi ya yi mata da sowar da mutanen unguwar tasu ke yi mata suna faɗin ɓarauniya ɓarauniya, a tafi a bar mana unguwarmu, annoba ta yi hijira mun huta. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ɗan adaidaitan ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula game da dalilin da ya sa 'yan unguwar suke wulaƙanta Aisha tamkar wadda ba ta da kowa. Ya ji zafin hakan a ransa sosai, tamkar ƙanwarsa ce aka yi ma wannan tozarci. Ya sauke ajiyar zuciya mai sauti sannan ya ce, "Ina zan kai ki?" Kukan da Aisha take yi na fitar hankali ya hana ta buɗe bakinta ta amsa masa kamar yadda ya buƙata. Ganin ba za ta daina kukan ba, ya gangara gefen titi ya yi fakin, tare da juyowa cikin fuskar tausayi ya ce da ita, "Ki yi haƙuri baiwar Allah, insha Allah sai Allah ya saka miki akan wannan zaluncin da aka yi miki. Ina zan kai ki?" "Sauri nake yi, akwai inda zan je." Aisha ta sassauta kukanta, sannan tana shashsheƙa ta fiddo wayarta a jaka, ta fara danna wasu lambobi a cikin kanta. Kira ɗaya a na biyu aka ɗauka. Muryar wata matashiya ce ta fito tar a cikin wayar tana cewa, "Da wa nake magana?" "Aisha ce." "Allah sarki Aisha, ya jikin inna mai ƙosai? Da fatan ta samu lafiya." Kukan da Aisha ta fashe da shi ne ya sa Hassana dakatar da sauran maganar da ke bakinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, me ke faruwa ne? Ina kan hanyar zuwa gidanku yanzun nan. Wace unguwa kuke na zo?" Cikin sanyin jiki Hassana ta faɗa mata sunan unguwar. Ta ƙara da yi mata kwatancen gidan da za ta same su kai tsaye ba tare ta sha wahala ba. Sannan ta kashe wayar ta yi masa bayanin inda zai kai ta. Tana ci gaba da sharar ƙwallon da ya kasa tsayawa a kwarmin idanuwanta. Har suka isa ƙofar gidan, mai adaidaitan haƙuri yake bata cikin kwantar da kai saboda bala'in tausayin da ta bashi. Ganin Husaina ya tabbatar mata da lallai nan ne gidan. Kasancewar Hassana ba ta gani, ya sa ita ta fito tarbanta da fara'arta shimfiɗe a kan fuskarta. Sai dai yanayin da ta ga fuskar Aisha ya sa ta sha jinin jikinta, musamman kayan da ta ga ana fito da su daga cikin adaidaita sahun ya tabbatar mata da babu lafiya. Jiki babu kuzari ta fara ɗaukar jakunkunan Aisha tana shigar da su cikin gidan.
Sai da suka ƙare sannan ta tsaya ta biya kuɗin adaidaita sahun suka yi cikin gida. Kasancewar gidan gidan haya ne, ɗakuna ne a jere reras daga wannan sai wannan. Haka suka yi ta wuce ɗakunan ɗaya bayan ɗaya har zuwa ɗakin kusa da na ƙarshe, wanda a nan ɗakin su yake ita da Hassanarta. Aisha ta jefa ƙafarta cikin ɗakin da kuka saboda tunanin mutuwar mai ƙosai da ya faɗo mata a rai, wanda hakan ya tabbatar mata da ta rabu da ita kenan har abada. Hassana ta miƙe tana laliban bango, inda ta ji sautin muryar Aisha tana faɗin subhanallah. Aisha, dan Allah ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Kina ina, zo ki zauna ki faɗa min menene ya same ki kike kuka, kuma me aka yi miki da zafi har haka? Wallahi tunda na ji muryarki a waya hankali na ya kasa kwanciya, sai tunaninki nake yi. Ina inna mai ƙosai, Allah ya sa ba wani abin ne ya sake faruwa da ke ba. Aisha ta isa jikin Hassana ta rungume ta tsamtsam saboda ganin yadda ta ruɗe sosai akan halin da take ciki. Wanda alamu ya nuna ko bayan mai ƙosai akwai masu ƙaunarta da zuciya ɗaya, kuma za su ƙaunace ta tsakani da Allah duk da mugun halin satar da take da shi. Ta riƙe hannun Hassana cikin jarumta da ƙoƙarin danne kukanta ta ce, babu komai. Sai da suka isa bakin katifarsu suka zauna sannan Hassana ta ce da ita, Bahaushe ya ce, idan ka ji babu komai to akwai koman kenan. Don haka sanar da ni me ya faru da ke, don jikina ya bani ba lafiya ba. Husaina ce ta ƙaraso ta zauna ita ma tare da yin tagumi tana kallon bakunan su cike da damuwa saboda bata san me suke faɗa ba, illa kallon da take bin su da shi cikin fuskar tausayi. Aisha ta gyara zamanta cike da ƙoƙarin kawar da ƙuncin da ke zuciyarta. Cikin dasasshiyar muryar ta sha kuka ta ce da Hassana mai ƙosai ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Sallama suka ji tare da faɗin wai mai adaidaita ya ce wadda ya kawo gidan nan yanzu ta zo ta bashi wayarsa. Maganar wani yaro kenan wadda ta katse Hassana daga salatin da take yi na mutuwar mai ƙosai. Jikin Aisha ne ya fara rawa, cikin tashin hankali ta miƙe ta yi waje. Gudu-gudu sauri-sauri ta fice ƙofar gidan. Husaina ta biyo ta ita ma da sassarfa domin ta gane wa idanunta abin da ya sake firgita Aishar bayan damuwar ta gani kwance akan fuskarta. Tsaye ta hango shi yana bubbuga ƙafa ƙasa tare da ƙura mata kallo har ta ƙaraso inda yake jikin adaidaita sahunsa. Cike da muzanta ta fito da wayar daga jikinta ta miƙa masa ba tare ta jira ya ce wani abu ba. Mamaki ne ya so kashe mai adaidaita sahun, baki sake yake binta da kallo saboda tunanin yadda aka yi ta ɗauki wayar da ke gaban aljihunsa. Aisha ta mararece masa. Hawaye suna zarya akan fuskar ta ce da shi, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce ai haƙuri ya ƙare tun da kin bani wayata. Amma wallahi da kin ga yadda ake tijara mai lasisi, dan da sai na lakaɗa miki ɗan banzan duka, kuma na yi miki zigidar, a gaban kowa zan lalata miki rayuwa. Dan ba zan bari ki ci banza ba wallahi. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri, wallahi asiri ne aka yi min nake wannan halin ba dan ina so ba. Ta ƙare maganar cikin kuka, Usaina ta fara rarrashinta. Yana dariya ya tayar da adaidaita sahun nasa yana faɗin, Allah ya taimake ki wallahi, da sai na nuna miki ni ɗin cikakken ɗan tasha ne lamba ɗaya, ba aljanu ne a kanki ba, ko rohanai ne sai na fitar da ladan kuɗin wayata a jikinki wallahi. Jikinta yana rawa ta koma cikin gidan. Usaina tana rarrashinta saboda sarai ta gano dalilin firgicin da ta shiga da kukan nata. Kasancewar ta ba su labarin tun a wurin neman maganin da suka haɗu, kuma gashi a gabanta ta fito da wayar a jikinta tana miƙa masa. Hakan ya sake tabbatar mata lallai ta sake kwata halin nata ga mai adaidaita. Dawarta cikin ɗakin ya sa Hassana tambayar abin da ya faru har ya dawo neman karɓar waya. Aisha ta goge hawayenta cikin ƙunar zuciya ta ce, na gaji da wannan mugun halin da nake yi. Gashi sanadinsa na rasa mai ƙosai. Ji nake yi duniya ta yi min faɗi, kamar babu kowa a cikinta sai ni kaɗai. Ban taɓa tunanin da gaske mai ƙosai za ta mutu ta bar ni ni kaɗai na yi wa tangaririya ba. Kullum zatona za mu rayu tare, mu ci moriyar haƙurin da muka yi da wannan ƙaddarar tawa tsawon lokaci. Sai dai kash, zanen zabo ya hana goge mummunar ƙaddara wadda ta zo min da mummunan yanayi a sanadin rashin bangona ko madafata mai share min kukana ko yaushe. Yaushe zan ga haske? Ba ni da kowa a duniya sai ita, kuma ta yi min nisa. Ban san kowa cikin ahalina ba. Kaf babu wanda ya san da zamana. Babu inda zan je na raɓa na ji sanyi balle a tausaya min. Saboda baƙin halina ya sa kowa guduna yake yi akan wannan mummunan halin nawa abin ƙyama, wanda izuwa yanzu ni kaina na tsani kaina da kaina akan abin kunyar da nake janyo wa kaina da tozarta. Ba na son ci gaba da rayuwar duniya. Ubangiji ya karɓi raina na huta da wannan ƙalubalen rayuwar da ya kasa bari na tun ƙuruciya har girma na. Ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya.
Wanda ya saka Hassana kuka har ma da Husainar duka. Wadda Hassana take faɗa wa dukkan abin da Aishan ta faɗa da hannuwanta ta hanyar yaren kurame. Saboda asali ma da haka suke magana koyaushe, har abin ya bi jikinsu. Duk abin da Hassana ta ji ko Usaina bata nemi ji ba, sai ta sanar da ita da yaren kurame wanda ake yi da hannu. Ana nuna wasu wuraren da suke bayyana abin da ake faɗa kai tsaye a cikin alamomin da ake nuni da su. Sun tausaya mata sosai kuma sun ci alwashin taimaka mata gwargwadon ƙarfinsu kuma da zuciya ɗaya, saboda ganin bata nemi kowa a garin ba sai su. Duba da girman da ta basu ya nuna ƙarfin alaƙar da ke tsakaninsu da ita. Sun yi mata alƙawarin zama tare a cikin gidan kuma a ɗaki ɗaya. Hakan ne ya faranta zuciyar Aisha sosai, kuma ya rage mata wani yanki daga cikin damuwar da ke ƙoƙarin kassara kuzarinta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Hassana ta dawo daga dogon nazari game da rayuwar da suke ciki ta 'yancin kai da kai, saboda sanin idan su ne yau ba su ne gobe ba. Hakan ya sa ta ce da Aisha, zamanki a haka ba zai fitar da ke wannan halin da kike ciki ba Aisha, saboda neman na kai zai taimaka miki wurin rage wannan matsalar ta addabe ki, sannan zai ɗauke miki kaso 70 na damuwar da kike ciki. Idan kika duƙufa da neman kuɗinki ta hanyar sana'ar da zaki fara yi saboda taimakon kai da kai, ko babu komai zaki biya haya kamar yadda muke biya, kuma zaki nemi maganin warakar ciwonki domin a karya asirinki ki huta da tarnaƙi. Duba da yadda a yanzu baki da kowa sai Allah, yana da kyau ki yi fafutukar mayar da kwabo ya koma sisi, ko don ki tallafi sauran rayuwarki, domin ki ɗora daga inda inna mai ƙosai ta tsaya, gudun matsalolinki su ƙara hauhawa fiye da baya, wanda mu ma ba ma fatan hakan ko kaɗan ga rayuwarki a yanzu. Aisha ta sauke gauruwar ajiyar zuciya sannan ta ce, a ganinki wace sana'a zan fara? Ni da bani da komai a yanzu? Idan kika cire kuɗin da magadan mai ƙosai suka bani, dududu ba su kai 5,000 ba fa. Eh, a haka za ki iya sana'ar wainar fulawar da muke yi, har ma ki rage canjin ki a aljihu. Cike da karsashi da ƙwarin gwiwar da ta samu daga Hassana ta ce, idan haka ne kuwa, ni ma zan fara sana'ar domin na rufa wa kaina asiri, kuma na rage muku nauyin ɗawainiyar da za ku yi da ni. Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ba mu haƙurin zama tare da juna. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba